Yanzu kina nufin cewa ita miki wannan dukan?
Ba ita bace ba mama, wanta ne, baki ga yadda ya mini laga-laga ba wallahi.
Zara, wai ita wannan yarinya 'yar gidan uban wane ne? Waye ubanta a ƙasan nan?
Mama kenan. Waye ubanta fa? Ba 'yar kowa bace ba fa. Ke kin ga ma yanayin gidan nasu kuwa? Tabɗijan.
Dama da fakarawa alal lalurta zai hada da ke kishi, wallahi ba zai yiwu ba. Wannan dukan da suka miki dole sai na ɗauki fansa. Kika je kika sakar musu jiki suka yi miki laga-laga, wallahi sai na ɗauki fansa. To wai ma tsaya in tambaye ki, shi Yusuf ɗin me yace?
Tab. Kai. To me ko zai ce? Ai baki ga yadda ya rufe ni da faɗa ba ma. Me zai ce wannan? Tab.
Wato ya ƙara kenan. An daki banza kenan. Ta sha banza, to bai isa ba. Wannan dukan da aka yi miki sai na ɗau fansa, au a kan shi, au a kanta. Sai na ga 'yar gidan uban wace ce a ƙasan nan. Da ni ake zancen, ina zuwa.
Wayyo Allah na, kai.
Sadiq, ya naga sai wani kallo na kake ne?
To ai dole in kalle ka, Yusuf. Gani ne ka taho sai wata fara'a kake yi kamar wanda aka albishiri zai ga gwamnan garin nan yau.
Wallahi Sadiq, ka fiye zolaya.
No, ba zolaya ba ce ba. Gani ne kana ta fara'a kamar wanda ya shiga gonar auduga.
Ha, to ba dole ka gani a cikin murmushi ba? Ba dole ka ga kuma ina murmushi ba? Domin wannan yarinyar da ka da ita gaskiya ta mun, kuma tabbas na gamsu da tarbiyyarta.
Shi yasa na kawo ka wajenta, domin yarinya ce mai tarbiyyar addinin Musulunci. Bari in gaya ma gaskiya, ba ta zuwa ko ƙofar gida idan ba makaranta ba. In dai ka ganta fito, to makaranta ta tafi. Akwai riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma karatun Alkur'ani da na hadisi, biyun ta haɗa fa mutumina.
Ah, to alhamdulillah, kaga irin wannan macen ita ya kamata dama mutum ya aura, ba irin yan kwaltan nan ba wanda ba sa iya zama a guri ɗaya ma gaba ɗaya.
Ai yanzu ka wuce wannan, Yusuf. Kai da zaka ƙara ta biyu. Ai ka gode wa Allah, mu je kawai.
Haka ne. Fatan mu dai Allah dai ta tsakanin mu.
Amin, amin, amin. Allah ya shige mana gaba.
Sannu da zuwa, yanzu ka dawo? Sannu da zuwa. Ya kake ta kallo na haka kamar wani baka sanni ba?
Kawai soyayyar da nake miki ne saka duk kallon da nake miki bana gajiya da kallon ki.
To ai ka san dama kai nawa ne, ni kuma taka ce. Don haka kai ta kallo na. To shi kenan. Yanzu dai kawo rigan in je in ajiye maka.
Alhamdulillahi. To na gode sosai. Murmushi kuma dole in ci gaba da yi maka. Ba komai.
Zara.
Na shiga uku. Ya ka sa ni a gaba kake ta wani kallo na haka?
Kawai murmushin da yake mun ne ban gaji da shi ba. Shi yasa nake so ya ƙara mun.
Murmushi kuma? Ai dole in yi maka, ballantana kuma kana buƙatar haka. Na gode baby na, bara na je na ajiye rigan nan.
Wato magana ta gaskiya, ina matuƙar jin sanki a cikin zuciyata. Wallahi har na ƙosa na ga wannan ranar ta zo, ranar aurenmu.
Ka ƙosa kuma?
Ƙwarai kuwa, wallahi duk na matsu na ga lokaci yayi. Na ɗauke ki daga nan, na kai ki cikin gidana, kin dawo ƙarƙashin iko na.
To me kake ci na baka na zuba? Bayan an kusa.
Haka ne Atika. Amma abin da nake so ki sani, ina matuƙar son ki, sannan kuma ban da wani buri na sai dai na ga na ɗauke ki na kai ki gidana.
Ka kwantar da hankalinka kamar tsumma a randa. Ni taka ce kuma ta har abada.
To zan tabbatar da hakan ne a ranar da na ganki a cikin gidana.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske. Ina son ki kuma ina fatan kin fahimci hakan.
Ina son ka. Saboda yawan son da nake maka a cikin zuciyata ba zai misaltu ba. Mafi ƙarancin kwatancen da zan iya maka shine kana cikin zuciyata tamkar ruwan tafki. A da yaushe ina jin ka a raina tamkar su adadin tunani. Ka sani kana gudana a koda yaushe tamkar ruwan ƙorama.
A to ke ta musamman ce a cikin zuciyata. Ina samun farin ciki ne idan ina tare da ke. Kin san ko kina da wannan muhimmanci a tare da ni?
Na sani. Amma dai yanzu kaga lokacin sallah yayi. Kaga sai mu je in raka ka bakin mota domin ka zo ka je ka samu jami'i.
Au, korata ma yake kenan ko?
Ko kaɗan. Kawai ina son ka sani lokacin sallah ba namu ba ne ba. Lokaci ne na mahalicci na da kuma kai.
Haka ne, na yadda kin fi ni gaskiya. To in haka ne, mu je ki raka ni mana.
To shikenan, mu je.
Kin ga daga nan daga rakiyar nan na
To a da lafiya ko?
Wallahi ba da ban lokacin sallah ba. Allah da ba zan tafi ba.
Me yasa?
Tabbija. Wa nake ga kamar Yusuf mijin Zara? Namiji ɗan kunama, duk wanda ya ɗauke ka sai ya tsauka.
Saboda ban gaji da ganin ki ba.
Kuma haka za ka zo ka haƙura ka tafi ba? Tun lokaci ƙara ƙurewa yake yi.
Gaskiya ne, to ba matsala, shiga gidan to ko? Ki dakata.
Ban gane in dakata ba.
Wato Zara, akwai wani abu da nake so da ke. Ya kamata ce kuma kin fahimce shi. Ya kamata ce ki riƙe mana sirrinmu, kada asirin mai tonu. Kar ki sake ki je ki wani abin da zaki jawo mana abin kunya yanzu.
Abun kunya? Abun kunya fa ka ce fa. Abun kunya da ya wuce ta ɗauko cikin wani ƙato ta kawo maka cikin gidanka? Shi kake kira wai kar in je in kai maka abun kunya waje?
Kar bakin ki ya ƙara cewa ba ni da zuciya. Kar ya ƙara wannan kuskuren.
An faɗa maka Yusuf, an faɗa maka baka da zuciya. Kana da zuciya ne? Ai ka daɗe da yadda zuciyarka kare ya ɗauka.
Ya kamata yanzu ki san a gaban wa yake wannan magana. Idan kina magana ina tsawatar miki baki ji ba. Yanzu ya kamata ki san a gaban wa yake ko? Kuma abin da nake so in ƙara sanar da ke shine cewa idan har kin yarda ni mijinki ne sannan kuma zama na kike a wannan gidan, to ina mai tabbatar miki da cewa ban yarda a ce kin taka ƙafarki ko ƙofar gida ba. Ballantana ki je wani wajen. Idan kuma har kika sake kika taka ƙafarki ɗaya ta fita, to ki sani a bakin aurenki kenan a yau.
A bakin aure na zaka ce mana, tunda ai yau ka ce. In Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, wallahi sai na fita. Sai na fita in ga wanda zai hana ni fita. Ta kawo maka abun kunya cikin gida, ita baka dake ta ba sai dai zaka zo kana duka na. Wallahi ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba da ni za a yi wannan zancen ba wallahi billahi lazi Allah ya kai mu goben wallahi.
Sa hannu ka bare ni.
Ka tashi.
Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya, ka tashi ina so za mu yi magana ne.
Magana kuma? Magana a wannan daren?
Ƙwarai kuwa magana.
To.
Wai don Allah Yusuf, da gaske kake aure za ka yi?
Idan da gaske ne haramun zan aikata kenan?
Ba maganar haramun ba ne ba, kawai tambayar ka nake yi. Da gaske aure za ka yi?
Shi ne dalilin da ya sa kika tashe ni yanzu? Eh, da gaske ne.
Ni kake faɗawa da gaske ne aure za ka yi? A matsayina na matarka, Yusuf, menene wanda bana yi maka a rayuwa? In ban da tsabagen butulci, me bana yi maka a rayuwa? Ina son ka fiye da inda nake son kaina ma. Duk abin da kake so a rayuwa ina yi maka, ina son ka, ka sani. Amma kawai dare ɗaya sai ka zo ka kamo hanya ka nuna min cewa kai ba ma nuna min kai ba, dan ni baka nuna min ba. Me ba na yi maka a rayuwa? Oh, kenan juyawa za ka yi ka yi kwanciyarka ka yi bacci. Ga 'yar iska ta zo tana magana ko? Ga 'yar iska kenan ta zo tana magana. Oke, saboda na zo ban fara yi maka shautin ba. Yanzu ka juya min duk abin da zan yi ma in yi kenan ko?
A to sai ki ɗauko wuƙa ki caka min ai tunda na baki baya ko?
Dakata, ba zan yi da wuƙa ba. Duk macen da ta san kanta wallahi ba ta faɗa da wuƙa. Idan ka ji an yi kisa to jahilai ne wa'inda ba su san me suke yi ba. Ba zan kashe ka ba, amma ni da kai mu zuba a cikin gidan nan mu gani. Ai idan mace ta kai mace ba sai ta kashe mijinta idan zai yi aure ba. Amma a hakan a kissa da kisisi na mu zuba da ni da kai. Zan ga 'yar iskan da ta isa ta zo cikin gidan nan wai a matsayin matarka. Kai ka isa? Kai ka isa? Aikin banza aikin wofi? Wallahi ba zan yadda ba, ba da ni za a yi wannan aikin ba. Kishiya? Haba, uwata ma ba a mata kishiya ba. Ni ban tashi na ga gidanmu ana kishiya ba, babu wata kishiyar da zan zauna da ita wallahi. Wulaƙanci kawai.
Zara! Wani irin abu ne wannan? Na zo zan fita kenan kuma na zo na tarar da ƙofa a rufe.
Ai yanda ka saba fita kana munafunci. To yau fa haka ni da kai za mu cinye munafuncin na ni da kai a cikin gidan nan, amma babu inda za ka je.
Ban gane babu inda zan je ba.
Ai ka gane, tun da gashi nan ka buɗe ka ji ƙofa a rufe.
Abin da nake so da ke Zara, ki bani makullin nan samun buɗe ƙofa in fita. Kar ki saka bakina da maganganu in fara zaro zance a cikin bakina.
Me za ka faɗa? Ai baka da abun faɗa a kaina. Ni nake zama haƙuri da kai, ba kai kake zama haƙuri da ni ba.
Ke da Allah yi min shiru da Allah. Wace irin magana banza yake min wannan? Wace irin magana banza yake min haka ne? Ke akwai muguwa ma sama da ke? Muguwa wadda ba ta son ci gaba na ma sama da ke? Dan me zaki ce ba zan ƙara aure ba? Dole zan ƙara aure saboda ina son haihuwa.
Da baka samu ba so what? Ni ba juya ba ce. Ni nake zama haƙuri da kai, kila ma kai ne juya.
Ke da Allah yi min shiru da Allah. Ai kin ji an tabbatar da cewa kin tabbatar da cewa ni ina haihuwa. Ke ce da irin mugayen halin da kike je ka aikata a baya yanzu suke tambaye ki. Shi yasa kika samu wannan matsalar. Kin san ni ko ina haihuwa. Dan haka dole ni ma ina buƙatar Ubangiji ya ba ni ma nawa haihuwar. Ke kuma da mugun halinki sai ki je ki karata. Ba ni da Allah, ba nan. Ki je ki gyara ɗabi'arki wanda kika ɓata a baya. Yanzu shine yake tambaye ki wannan mugun halin naki.